Ya Allah, ga wani azzalumi nan Sakkwato ya zalunci mutane, Allah ka kare shi. In yana da rabon gyara, Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, ya zo ya ce mutane shi ba ƙauye na ɗan uwansu, ya zalunce su, ya ƙyale su, ya ɗauki 'yan birni. Ya Allah, ka kai shi sararin samaniya haka sai. Allah, in yana da rabon gyara, Allah ka sa ya gyara. Ya zalunci mutanen ƙauye, Allah kai ɗaya ka iya kwato musu haƙƙi. Allah, babu mai iya kwato musu sai kai. Allah ka kwato musu. Ya ku al'umma, kar ku ji tsoron komi. Abinda nika son ku sani, wallahi Allah yana iya kare kowa. Duk wanda kun haga yana izza da mulki da wani abu, to yanzu sai ka rance da Allah, da gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin Ahmad Ali kamar mitin sun kai. Da ka soki Ahmad Ali, yanzu ana yin awon gaba da kai. Akwai wasu jami'an tsaro da aka za su yi awon gaba da kai. Da sun ka tashi makirci, kusa abin da sun ka yi, sai sun ka yi rubutu, sun ka tura federal government, sun ka ce Murtala Bello ya ce a yi juyin mulki. Tsakaninku da Allah, in ce a yi juyin mulki, sojoji a garan ni adda sojoji ni sun kai, wato sun juya min maganganu saboda makirci. Missa? Saboda gwamnatin Sokoto tana ganin in ta kama ni yanzu zan iya zama mata musiba, ina gidan yari zan iya zama sababi na faɗuwar su zaɓe. Don haka abinda suka so gwamnatin tarayya ta kama ni. Don haka da yake jami'an tsaron mu, Allah ya saka musu da alkhairi, wato jami'an tsaro musamman na DSS suna bincike na ilimi. Don haka sai sun ka gayyace ni, sun ka bincika ni, ce to a kawo inda ni ce ina bada umarni a yi juyin mulki. Abinda ni ce, 'yan Najeriya yanzu sun yi son juyin mulki da gwamnatin Bola Tinubu. Kuma wallahi ni kaina yanzu na hi gamsuwa da mulkin soja sama da gwamnatin Bola Tinubu. Missa? Saboda gwamnatin soja za ta yi tsaye ko babu komi ta kama su Bello Turji ta kashe su, talakawa su samu dama ta noma. Amma sai sun kai amfani da wannan dama. To na sha faɗa muku abinda ake yi, in an ka gaba ka sayuwa dama, abinda suka yi sai a kira mallami. To a kara maka Allah, sai a dan baka dan sako, sai ka ji Allah muna to Allah shi ne azzalumi. Na rance da Allah, ka shekara 100 kana roƙon Allah ya taimaki azzalumi, Allah bai taimaka. In ma kana wa azzalumi roƙon Allah ya taimaka kai, Allah zai baka shi, saboda Allah bai yarda da zalunci ba. Mu abin da muka ce, Allah ya sa su gyara, Allah ya sa su gyara. Wallahi babu gudu babu ja da baya. Ko dai ku kashe Murtala Bello, ko ku kama shi ku kai shi gidan yari, ko ku gyara. Cikin waɗanda abubuwa guda uku dole ku yi guda. Ko bi iznillahi ba ku iya sayan Murtala Bello. Don shi nika addu'a, Allah ka ƙara mu rayuwar Malam Musa Luko albarka. Ya kuke tsammani in ba irin Luko na ba? Wallahi da yanzu an yi mitin na gaugawa, Murtala Bello yana taɓa sabbenin. Amma wallahi ina tabbata muku duk makircin da suka bi, saboda shi Malam Musa addini ya hi mai kowa. Muna roƙon Allah ya ƙara mara rayuwa ta albarka, muna roƙon Allah ya ƙara tsare shi. Wato abin da sun kai ƙoƙari su kulla makirci, sai su ce ai Murtala Bello na suka su, gashi Malam Musa kaza da kaza, sai su kawo wasu abubuwa da yake shi Malam Musa gogaggen malami na. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna kulla makirci, Allah yana mai da makircin. Murtala Bello dai gashi bai mutu ba. Allah ya saka maka kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto da alkhairi. Wannan abin da ya faru garan kwamishinan 'yan sanda da kai ne yasa an hakira ne ya ce, "Malam, mun ji abubuwan da sun ka faru, za mu yi bincike, za mu ɗau mataki, kuma za mu yi kaza, za mu." Saboda ni, saboda shi bawa Allah ya ɗauka cewa irin waccan ta wadda ba a sani ba. A ran kai daɗe, abinda kawai har ga Murtala Bello, wallahi ba ku iya ɗaukan mataki. Miyaguna kuma ba su iya komi. Kun san ina yawan yi muku ishara da yadda Allah ya faɗa mana yadda suke yi. Yana can suratun nan mai Allah ya nuna yadda suke yi. Za su tura a kashe ka, su riga kowa zuwa jana'iza, kuma za su aza kuka. Allah ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah ya ce wa kana fil madinati, ya kasance cikin garin Hijir, garin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, tis'atu rahadin, akwai wasu mutane guda tara, wasu 'yan banza na guda tara, yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Muna sun mu sani Allah ne sun kai. Qalu taqasamu billahi, sun kace ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu wato fi'lu amrin na, ku zo mu yi rantsuwa da Allah. Mi za mu yi? Lanubayyitannahu, za mu kai mai hormaki cikin dare, a shirya makirci a bidare, a zo a kashe shi. Sun malana kulan na liwalihi, sai mu haɗa mu majibinta al'amari ne, ma shahinna mahalika ahlihi, ba mu halarci halakar da mutane ne ba, wala ba mu san abin da ya faru ba. Wayo dan mallamin gana ku ya matsa mu Bello Turji, kun ga abin da ya faru, an zo an kashe shi. Lanu bayyatannahu summa lanaqulanna liwalihi ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiquna. Kuma su yi rantsuwa da Allah su masu gaskiya na. Wallahi ba mu san abin da ya faru ba.
Allah ce wa makaru makaran, sun ƙulla makirci, wani irin makirci. An zauna na, an zauna na, an yi mitin, yaron ga babu abin da ya kamata wallahi illa a tura mai hayaki da in sun kashe shi, mu yi hira da 'yan jarida mu ce za mu ɗau mataki. Ya ustazun da ka faɗin maganganu na gaskiya za a yi mai haka? A ranka ya daɗe, wallahi Murtala Bello ya gane ko. Wa makaru makaran, Allah ya ce wa makarna makaran, suna can suna shirya makircin. Allah ce mu ko muna shirya musu namu makirci. Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Sai Allah ce fanzur, ka kalla, kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurari, kaifa kana akibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance? Allah ce anna dammarnahum wa qaumuhum ajma'in, mu mun darkake su da su da mutanen su baki ɗai. Fatilka buyutuhum khawiya bima zalamu, waɗancan manyan gidajen nasu, Allah ce khawiyatan, sun zama da faɗi. Ni manya ke alfahari da shi, sun yi manyan gidaje, ana yi musu jiniya. Don haka duk wanda ka taɓa siyasar su, sun hisan su kashe shi, komai zai faruwa ya faru. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika, game da